Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 13. Mamaki ne ya kama ta, ganin har ta baya ta bi babu dabbobin. Kallon gate ɗin ta nan da nan ta jijjiga kai ta ce, "Aha, ai dama sunan abinsu daban yake. Na tabbatar su a wani gun suke ajiye dabbobinsu, ba irin namu ba ne." Ƙofa ta je buɗewa ta kasa. Hamma tai tare da miƙa ta ce, "Mu a Jijji duk babu wannan wahalar. A ce ƙofa sai nauyi ko motsi ba ta yi." Ciki ta dawo tana ɗan tafa hannunta. Cin karo suka yi da Rahina tana neman shiga kicin. Baya Rahina ta sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni dai baƙin cikin wannan kaɗai ya ishe ni barin gidan nan, haba jama'a. Kai da gidanku an hana ka shanawa?" Munɗa kan bata gane duka kalamanta ba, hakan ya sa ta ce, "Ni kam Raha." Daƙuwa ta zabga mata ta ce, "Wallahi kina ce min Rahana ina kifa miki zazzafan mari marar mutunci kawai. Sannan duk wata tambayar banza da zaki min bana buƙatar ta, ki wuce ki bani wuri." Ta ƙarasa maganar tana bangaje ta. Munɗa kam ko zafi kalamanta ba su yi mata ba, dan ba komai ma take ganewa ba saboda ba Hausa take ji sosai ba. Gyara sito tai wanda duk Salame ta cika shi da kayan abinci. Ta tattare shi gefe. Jin ƙarar TV a falo ya sa ta fito da sauri ta zauna a ƙasa. Rahina takaici ya kama ta. Ta ɗauke kai tana duba agogo. Ƙarfe 9 na safe, amma har yanzu Saif bai kira ta ba. Lalle mutumin nan, wato yana can gun matar shi ya manta da ita. Kwafa tai kawai ta kifa wayar tana jin tsaki. Salamu ce ta fito daga ɗaki, sanye take da las ɗinta na sallar bara, wanda Rahina ta sai mata. Ta sha ado kai ka ce gidan biki za ta je. Munɗa na ganinta ta gaishe ta cikin jin daɗi ta mata alamar ta zo. Nan da nan ta miƙe. Hannunta ta kamo ta ce, "Mu je ɗakin Rahina mu yi sirri." Cike da rashin kunya Rahina ta ce, "Allah Umma, na koro ta daga ɗakina, ni dai ba zan iya haɗa ɗaki da ita ba." Salamu ko kula ta bata yi ba har suka shiga ɗakin. Durowa ɗin Rahina ta buɗe kawai ta fara fito da kayayyaki tana gwadawa Mundo wacce ta yi zuru tana kallo. Sai da ta ciro kala takwas sannan ta zauna a bakin gado ta ce, "Munɗo, ya kika kwana a baƙon guri?" Kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Na yi bacci sosai." Murmushi ta ta kamo hannunta ta ce, "Nan gidanku ne, ki saki jikinki kin ji. Rahina za ki ga tana abu haka amma tana da kirki da son zumunci kin ji." Kai ta ɗaga alamar to. Cike da son magana ta ce, "Ni kan Mundo baki taɓa ganin wasu ajiya irin wannan a gun Maccido ko Danejo ba?" Ta nuna mata ɓarawon gold ɗin da ke wuyanta ta ce, "Irin shi ko shigen shi a wajensu." Ita dai Mundo kai kawai take girgizawa alamar bata gani ba. Salama ta yi dariya ta ce, "Kar ki damu, je ki tashi Bilal yana bacci ki ce ya tashi zai kai ni anguwa." Bi, Salama ta yi dariya har da ɗan bugar kafaɗarta ta ce, "Yayanki fa Bilal. Ɗakin shi na kusa da falo." Yawun bakinta ta haɗiya ta ce, "Ya ce fa ko kallon sa kar na sake yi, idan ba haka ba zai zane ni." Ƙyale shi, ya fiye shirme ne shi ya sa, ƙila sai da ya maganar ma a buge yake. Miƙewa ta dan dai ba ta son yi mata musu. Tana fita Salama ta ce, "Shi kuma Sallau koyaushe zai isa? Banda shirme shi da na ce ya biyo su ya taho nan. Ai da ya zo da tuni na san duk abubuwan da ke faruwa da abin da ake ɓoyewa ba a so mu sani. Dama wannan dalilin ne ya sa na ce ya dawo nan, na zuga shi akan ya rabu da can ya nemi arziki a nan kawai." Tashi tai ta fara mai da kayan Rahina wanda bata ba da su ba. A ƙasan durowa ɗin ta hango baƙar leda, da sauri ta jawo ledar ta duba. Sokewa ta a jikinta tana cewa, "'Yar banza, dama ni na san ɓoye min kuɗin take, kuma Allah za ta gamu da ni tunda ni ma yanzu da ƙarfina." Ƙofar ta buɗe cikin sanda kamar munafuka. Kusa da shi ta je yana kwance yana sharar barci, ya yi rubda ciki, daga shi sai vest da gajeren wando. Gefe ta kalla, menene wannan kamar amai? A hankali ta ɗan ce, "Kaɗa ka tashi in ji Baffa." Jin shiru ya sa ta sake cewa, "Kaɗa ka tashi ana kiranka." Yanzu ma babu alamar ya ji ta, ta sake matsowa ta ce, "Kaɗo. Kaɗan gidanku? Wallahi Allah na rantse kina sake magana wallahi sai na fasa miki baki, wawiya fice min daga nan." Ai bai ƙarasa ba ta auna da sauri tana fita ta ce, "Baffa a radon Allah na sha da ƙyar." Muryar Jauro ta ji ya ce, "Mun ɗo kin tashi kenan." Cikin sauri ta gaishe shi ta ce, "Awali jam." Ya ce, "Jam ƙalau 'yar albarka."
Kin yi sallah dai ko? Kai ta girgiza ta ce, mu a riga sai an aurar da kai kake yi. Asha, wai ashe yanzu al'adar nan na nan? Ta ɗaga kai, dole ya sa ta Islamiyya da boko ko ta rage jahilci. Aƙalla ko haka ya rage haƙƙinta da ke kan shi. Zo ki yi alwala, daga yau ki fara yi, idan ba haka ba Allah ƙona ki zai yi a wutarsa kin ji. Jikin Munɗo ya hau rawa, jin za a ƙona ta. Ita kuwa ya za ta bari salon ta daina ganin baffanta? Ta ce irin yadda su Lado suke son min. Ya ɗaga kai duk da bai gane ba ya ce sosai. Jauro da kanshi ya zuba ruwa a buta ya miƙa mata, shi ma ya zuba ya ce duk abin da ya ita ma ta yi. Da haka ya sa ta yi alwala ya ce ta je ta yi sallah. Ba ta jima ba a ɗakin sai ga ta ta fito da alama dungure ɗaya ta yi. Munɗo ta hango shi ya fito harabar gidan, ta bi bayan shi da sauri ta ce, Kawu ni kam a ina kuke tara dabbobinku? Ina ta son na tatsa na gyara turken ban gansu ba. Dariya ya ce wai har kin yi sallar? Ta ce i. Ya sani sarai dungure ta dole ya koya mata. Mu namu ba a nan suke ba, ki bari in na samu lokaci zan nuna miki yadda ake yi a nan. Ya yi maganar yana sa takalmi. Kai ta ɗaga da sauri alamar to, ya ce zan je siyo biredi ne a nan shago, ko za ki zo mu je tare? Kai ta sake jinjinawa da sauri ta ce zan je. Ƙafafuwanta ya kalla ya ga babu takalmi, bari su je tare, daga nan ya sai mata takalmi ta sa. Takalmar Rahina ya kalla da ke bakin ƙofar shiga mai tsini ne, ya tabbatar ta sa ma faɗuwa za ta yi. Takalmin Bilal ya gani a gefe, ya ce saka wannan tunda yanzu za mu je mu dawo. Cike da zumuɗi ta saka suka fito daga gidan. Nuna mata yadda gidan yake ta waje. Ko fita kika yi ko aike kar ki manta nan ne gidan da za ki shigo kin ji ko? Ta ɗaga kai ta ce ba zai mini wahalar ganewa ba kawu, ka ga shi ne daban a wajen. Ni kam yaushe baffa na zai zo? Cike da sanyin jiki ya ce zai zo insha Allahu nan kusa. Kai ta ɗaga kafin ta ce amma yanzu ya warke ko? I kawai ya ce don bai ma san me zai ce da ita ba. Gaba da gidan su Arab kaɗan suka haɗu da Kabiru Dogo, nan Jauro ya tsaya suna hira ita kuma tana gefe tana wasa da ƙasa. Makeken gate na gidan aka buɗe da alama mota ce za ta fito. Bishiya ta hango mai kama da ta mangwaro, ido ta zaro cike da mamaki ta ce mangwaro? A radin Allah mangwaro zan katsa. Ai da gudu ta shige cikin gidan mai gadi kafin ya ankaro ta shige da gudu bayan ta ya bi da kallo. Bishiya kawai ta nufa tana neman ɗanewa, daɗi duk ya kama ta. Oh, ashe su ma suna da bishiyoyi irin nasu, su kenan a ɓoye nasu yake. Ummi da ke a zaune a bayan motar ita da Ikram sai Ilham da ke gaban mota za su je shopping. Suka saki bakinsu. Mai gadi a guje ya ciki yana gyara hannun rigarsa yana cewa yau ga mahaukaciya. Ke dan gidanku ina za ki je haka kamar sabon kamu? Ummi cike da mamaki ta waiga kafin ta ce sai na ga kamar yarinya sa'arku ko idona ne Ikram. Ikram ta buɗe motar ta fito tana cewa bari na duba Ummi. Dariyar da Ikram take yi ne ya sa Ummi da Ilham fitowa su ma. Mai gadi yana tsaye sun zuba wa Munɗo ido wacce ta ɗale bishiya, to su a ƙauye hawa bishiya ai kamar wasan ƙasa ne a gunsu. Cike da murna ta tsinko mangwaron ta ce, ai wannan ajiye wa baffana zan yi, ga shi ƙatoto a radin Allah. Idanuwanta ta sauke a ƙasa jin alamun magana. Cike da tsoro ta zaro ido ganin yadda suka zuba mata ido suna kallon ikon Allah. Ƙafafuwanta ne suka salaɓe, wanda hakan ya sa ta kusa faɗuwa, su Ummi duk sun tsorata sun ɗauka faɗowa za ta yi sai suka ga ta riƙe reshe. Gabanta ne ya hau faɗuwa, ya za ta yi yanzu? Ummi ta kalle ta ta ce, ki riƙe bari a samo tsani a sauko da ke. Tana gama faɗa ta kalli mai gadinsa ta ce, taimaka ka samo tsani a sauko da ita. Jauro da ke waje ya juyo nan ya ga bai ga Munɗo ba. Cike da tsoro yake kallon layin. Kabiru ya ce muna magana na ga ta yi can da gudu, amma ni na ɗauka ta san inda za ta je ne. Jauro ya ce haba Kabiru, da kai fa muka ɗauko yarinyar nan, ta ina za ta san inda za ta je? Ya ƙarasa maganar tare da bin sahunta. Ya zo wucewa ta gidan saboda motarsa tana tsakiya. To gate ɗin a buɗe yake, ji yayi an ce ga tsani nan bari a sauko da ke a hankali. Mai gadi ta kalla ta ce sauko da ita. Sake riƙe reshen ta ta ce a rada tsoro nake ji, ban hawa wannan abu. Jauro kam ciki yayi da sauri mamaki ya rufe shi, ganin Munɗo a saman bishiya.
Sai famar rarraba idanuwa take kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Rugar Jijji. Su Laddo sun ci yawo har ƙafafuwansu sun yi ciwo, babu Sallau da Mundo. Ba alamar su, don dole suka dawo riga cikin takaici. Kowa lamarin bai masa daɗi ba, Arɗo shi ma baƙin ciki sosai ya ƙunsa. Wanda hakan ya ƙara sa ko kusa da bukkar da Maccido ke ciki bai nufa ba. Jauro yana zuwa wajen ya kalli Ummi cike da ƙarya kai. Ganin yadda suke ta faman cewa Mundo ta hau tsani ta sako, amma ta ƙi, tana riƙe da reshe kamar wata tsuntsuwa. Taku biyu ya yi wa tsanin yana miƙa wa Mundo hannunsa alamar ta taho, yake cewa da Ummi, "Don Allah ku yi haƙuri bayan Allah, baƙuwa ce a garin namu." Ya sake miƙa mata hannunsa, "Taho mana, kina ganin za su rufe gidan kin yi bake-bake." Maimakon ta yi abin da ya ce, sai ya ga ta sake miƙewa a kan bishiyar, ta sake ɓallo wata mangwaron tana cewa, "Kai ma sai na ɓallo maka Baffa, da kai da inna ta gida kuna da kirki." Arab ne ya fito daga cikin gida, daga yanayin tafiyarsa zai tabbatar maka sauri yake, da alama ana jiransa. Ganin su Ummi tsaye cirko-cirko ya ƙarasa wurinsu don ganin lafiya. Mamaki ne ƙarara ya bayyana kan fuskarsa, ganin ƙaramar yarinya ta naɗe bishiya. Tabbas da alamun taɓuwar kai a tare da ita. Juyowa ya koma ba tare da ya bar su Ummi sun gan shi ba, don ba zai iya jure kallon takaici ba. Ga shi yana da abin yi, ba zai ɓata lokacin shi kan shirme ba. Ajiyar zuciya ya ganin motar su Ummi a kan hanya. Sai da ya fito ya gyara masa sannan ya sake komawa tashi ya fita. Shi dai kwanan nan kullum sai ya ga abin mamaki da alama. Mutum ba biri ba, me ya kai shi bishiya? Glasses ɗin shi ya sa kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Oh inna lillahi, ni Jauro na ga ta kaina, Mundo za ki sauko daga bishiyar nan ko kuwa sai na jijjigo ki? Sai da ta tsinko uku sannan ta kalle su ta kalli Jauro kafin kamar wata aljana suka ji tim ta duro daga bishiyar. Ƙarfin durguwar ya sa takalmin da ke ƙafar ta tsinkewa. Kallon su Ummi Jauro yana cewa, "Ku yi wa wanda ta tsinko wa kuɗi sai na biya." Ikram ce ta ce, "Kuɗi kuma?" Kallon ta Jauro ya kafin Ummi ta ce, "Haba dai, ku je kawai, ba siyarwa muke yi ba." Jauro kam godiya ya mata sannan ya kama hannun Mundo suka fito. Sam ita ko kallon su Ummi cikakke ba ta yi ba, hankalinta na kan mangwaron da ta tsinkar wa baffarta. Takalmin Bilal da ya tsinke ta sa shi cikin hammatarta suna tafiya tana kallon abubuwa. Wasu ta tambaye shi ya gaya mata, wasu kuma idan ta tsaya kallo sai ya janyo hannunta sannan za su bar wajen. Biredi ya siyo don jiya sun siyo duk su madara da Milo da sukari. Wani shago suka je ya siya mata silifas sannan suka koma gida. Tun daga harabar gidan suka jiyo masifarsa. Jiyowa yana kallon su. Idanuwansa suka sauka a kan takalminsa da ke riƙe a maƙale a hammatar Mundo. Bilal ya zaro idanuwansa yana buɗe baki, mamaki ya ƙi barin fuskarsa ya ce, "Dama ke kika ɗaukar min?" Ya sa yatsa a baki yana cizawa. Cewa ne ta saka mu je mu dawo. Jauro ya faɗa yana wucewa zuwa kicin da ledoji a hannunsa. Wajen Mundo ya nufa, ita kuwa tuni ta saki mangwarorin hannunta da kuma takalmin suka zube ƙasa. Sunkuyawa ta tana dafa kai, jira kawai take ta ji ta ina zai fara naushinta. "Kar ka taɓa ta, idan saboda takalmi ne ai ni za ka daka tunda ni na bata damar sakawa." Jauro ya faɗa cikin fushi. Baki Bilal ya sake buɗewa ganin takalmin nasa a tsinke ma yake. Ya kalli Jauro cikin ƙunar rai ya ce, "Dubi yadda ta tsinka min takalmi da wannan shegiyar ƙafar tata duk faso da kaushi. Wallahi sai an biya ni. A bani kuɗin takalmin kawai ta je ta riƙe don ba zan iya kuma amfani da shi ba. ‘Yar uwarka ce fa Bilal, wannan da kake gani Mundo kamar Rahina ce a wajenka." Da sauri ya ɗaga hannu. "God forbid, wannan kucakar yarinyar? Wallahi na tsane ta, warin jikinta ma kaɗai isa ta yake yi. Kuma a biya ni 5,000 haka na siya takalmin nan." Jauro ya san sarai ƙarya yake, takalmin ba su kai haka ba. Amma saboda ya ƙyale ta, ya lalubi aljihunsa, 10,000 ce ciki, ya zaro biyar ya ba su ya karɓe. Ya ficewarsa wurin shashancinsa. Kai ya girgiza suka shiga ciki. Ƙamshi ne kawai ke tasowa daga kicin. Biredi ɗin ya shiga da shi ya zuba wa Salama ido wacce ke girke-girke. Kallon biredi ɗin ta ce, "Jauro, ni kam kai za ka ci biredi ɗin ko? Dan dai ni wallahi na fi ƙarfin cin biredi yanzu." Kai ya girgiza ya ce, "A dai dinga tunawa da haƙƙi, wallahi Salama kuɗin nan duk ran da Maccido ya tambaye ki su, kya san me za ki ce." Baki ta taɓe ta ci gaba da juya farfesun kazar da take yi.
Sannan ta rufe ya ɗau ƙwai ta kaɗa za ta soya. Ta ce, ka san Allah in ba so kake raina ya ɓaci ba, ka daina ce min Salame. Wai sau nawa zan ce maka ka daina? Salma ne, baka iya cewa ba ko me? Bai tanka mata ba, ya fito yana kallon sito inda shimfiɗar Mundo take. Mutanen nan ba su da kirki, sai dai ƙila gwara mata nan akan ɗakin Rahina, don ya tabbatar gallabar ta za ta yi. Ciki ya zuciyar shi duk babu daɗi. Maccido jiki ya ki daɗi. Kullum da ciwo yake kwana yake tashi. Ƙafarsa ta ƙame ta yi sintim. Ba ya iya motsi da ita. Danejo kaɗai ke faɗi tashi a kansa. Mutanen rigar duka sun juya musu baya. Hatta 'yan uwansu na jini babu mai kula sa. Arɗo ma ya ce ya cire su daga lissafin yaransa. Wai ko mutuwa ya Ficika bai yadda a bashi gado ba. Danejo kuma ya daina sa ta a matsayin matansa. Ciwo sosai yau Maccido ya tashi da shi ga yawan tari. Danejo ta dube shi cike da tausayawa ta ce, Anya ba za ka ce a dawo da Mundo da dabbobin nan ba? Ko don Arɗo ya sauko ya ci gaba da kula da lafiyarka? Ka ga idan ka warke sai ka shirya ku bar rigar nan tare. Tsoro nake kar wani abu ya same ka. Kai ya girgiza ya ce, a'a Danejo, gara na rasa komai nawa akan Mundo ta dawo cikin uƙubar mutanen rigar nan. Ko ta dawo yanzu bata tsira ba, sai sun mata hukunci na tafiyar da ta yi. Ƙila wahalar yanzu tafi na da yawa ma. Nauyin haƙƙinta da ke kaina ba zan iya jura ba. Danejo shiru ta yi zuciyarta cunkushe da damuwa. Halin da Maccido ke ciki ba ƙaramin tada mata hankali yake ba. Ga tambayoyi kala-kala da ke cinta, sai dai bata san da me za ta fara ba, domin kuwa ba ta son ɗaga mai hankali. Cike da jimami ta ce, wai Sallau ma yana ina? An ce an neme shi an rasa. A hankali ya girgiza kai ya ce, ƙila tsoro ya ji ya sa ya gudu. Cikin
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari.